Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Another session Allah ya kawo mu, za mu yi bayani akan Scroll ZK EVM. Scroll is a layer 2 project wanda ake yin shi saboda scaling Ethereum. Kamar yadda muka sani, Ethereum charges sun yawa, so ana ta creating layer 2 project waɗanda za su yi reducing wannan gas fee da kuma charges da ake samu na Ethereum, su kuma increasing transaction speed na Ethereum and so on. Kamar yadda muke gani, akwai followers da suka kai 460 45K members waɗanda suke following Scroll. So this will show you that project na Scroll is a very big one. Kai tsaye za mu wuce zuwa official website na Scroll, wanda ga nan ya buɗe mana, scroll.io. Kamar yadda kuke gani, the native ZK EVM scaling solution for Ethereum. Kamar yadda na yi bayani, so suna akan alpha testnet ne yanzu, wanda idan mutum ya daure ya yi participating, so shi ma zai samu reward na wato token nasu idan lokacin launching ya yi. So kamar yadda nake maimaitawa, these are the kind of things da ya kamata a ce mutum yana ɓata lokacinsa a internet yana yi. Za ku ji an ce wani ya samu dala 10,000, 5,000, 2,000. It is not a lie, it is true. Gaskiya ne, ba ƙarya ba ne. And so mun fito ne mu ma yanzu mu joining irin wannan hunt ɗin. Though dai ni already na fara catching, so sai dai ina fatan followers nawa su ma su making money like I'm making. Allah ya ba mu sa'a. So first of all, tun daga mu a cikin website nasu, we can join the alpha testnet. We click and ga site nan ya buɗe. So first of all, abin da mutum zai yi shine zai connecting wallet nashi, sai ya yi adding wa Goerli testnet. So like me, na riga na yi connecting wallet ɗina, na yi adding Goerli testnet. No, let me try again. Ga nan za ka select MetaMask, you approve the connection. So wanda bai ba, sai ya clicking add to MetaMask. So ga nan ya nuna min you are already on Goerli testnet. So add alpha Scroll testnet. So ni na riga na yi adding, so wanda bai adding ba zai tambaye shi cewa ya adding, sai ka yi approving. It is asking me to switch to in switch zuwa Scroll alpha testnet, which I am doing now. So wannan shine abu na farko da mutum zai yi, ga shi nan kuma na yi. So abu na gaba da mutum zai yi, we go to the bridge. Yeah, mutum zai tafi wajen bridge ɗin, either click here or down here. So we are clicking bridge here. So kai tsaye zai tambaye ka, za ka shiga, za ka yi bridging from Ethereum Goerli testnet. Like me, zan fara bridging ne kamar wanda ya zo bai da Scroll, so zai fara bridging ne from Goerli testnet zuwa wato Scroll alpha testnet. Like me, I am bridging 0.1. I will say send is to Scroll. So I will approve by confirming the transaction. So far this is bridging Scroll Goerli testnet to Scroll. So kai tsaye za mu wuce zuwa ecosystem nasu, wanda akwai project da dama wanda mutum zai iya interacting da su and na wato ecosystem nasu. Wannan shi ne AAVE, wanda idan mutum ya clicking kan shi haka zai shiga site nasu wanda zai interacting da shi wato shi Scroll ecosystem. Ga app nasu, za mu yi launching app saboda wannan site ne na aave.com na wato market Aave market. Ga su, they are on Arbitrum, Avalanche, Optimism da sauransu. So kai tsaye za mu yi launching app ɗin.
Wanda a nan ne zan nuna muku irin task da mutum zai yi. So first of all, za ka yi connecting wallet naka, which is already na yi connecting. So zai kasance a nan gurin mutum ya yi scrolling alpha, Scroll Alpha. Yana iya zama ba Scroll Alpha ba ne kamar ka gan shi a Ethereum. So kai tsaye you go and scroll down to Scroll Alpha, you choose this. So zai display ma like this. So currently abinda mutum zai yi shine, out of Goerli da kake da shi, you supply some. Hanyar ko da za ka bi kai supplying, za ka zo supply asset to supply. You have Ethereum, then you click on supply. So assuming I want to supply 0.1, so they say I'm on a wrong network, let me switch back to Scroll Alpha kenan. Okay, so mun yi connecting, so zan yi supplying 0.1 ETH. So I'm supplying, gashi nan MetaMask zai popping, you confirm the transaction. While confirming the transaction, I'm sorry, I forgot to tell you, once you enter here, you can come to the faucet and you can mint all these tokens. What you should do, you click on faucet, you say okay. You click faucet. There was some error, please try changing the parameters. So requesting faucet ɗin ta nan yana da error, so if it is not working, then just use your Ethereum to supply and do all the swap from there. Idan ka riga ka yi supplying Ethereum, kamar mu yanzu mun riga mun supplying Ethereum, ga nan ina da 0.65 da na supplying. So kai tsaye za ka tafi kai interaction da waɗannan protocol ɗin. You borrow, assuming I want to borrow Link, you click on here. So available maximum da za ka iya borrowing 68.64. So assuming I want to borrow one, I'll just borrow one. So we confirm the transaction. While the transaction is going on, we can continue to go and we see gashi nan mun borrowing Link guda ɗaya. So we can go and borrow USDC. We can go and borrow USDC. So ga amount da za mu iya borrowing nan 2.03K. So we go ahead and borrow, let's say 10. We borrow USDC. Waɗannan su ne interaction ɗin da mutum zai yi da protocol na Scroll su gane cewa eh lallai lallai kana interacting da protocol nasu, kana testing whether it is working or not. So this all done. Very good. We move ahead and borrow DAI. So we can borrow up to 2000 DAI. Assuming we borrow 20, we borrow DAI. So this is exactly abin da mutum zai yi ya interaction da Scroll testnet. Ga shi nan muna borrowing DAI. There is abin da ake cewa health factor. A duk lokacin da kai borrowing, health factor ɗinka yana decreasing. So the higher the health factor you have, the lesser debt da ake bin ka kenan, and the lower health factor kake da shi, the higher the debt da ake bin ka. Very good. So wannan shine dai abin da mutum zai yi. So after ka gama borrowing, you perform, za ka yi wannan gaba ɗaya wa sauran wato abubuwan. Let's borrow USDT. We borrowing USDT again. We can borrow up to 2K. Assuming we want to borrow, let's say 20, we borrow USDT.
We confirm MetaMask zai popping, sai kai confirming. So on its way. So akwai abin da kuma ya rage mu yi. So far mun yi borrowing, so all we should do now shine mu koma mu repaying abin da muka borrow. So currently muna da borrowing akan Link da USDC da DAI da sauransu. We now go to, let's say, USDC. We now go and repay USDC. So mun borrowing guda 10, let's say we want to pay maximum. So in kuka lura da health factor namu from 26.8 ya koma 30 idan muka yi repaying kenan, maximum of 10 USDC. We now click on repay. Gashi nan mun yi repaying, we confirm the transaction. We confirm the transaction and the transaction is loading. So all done, we have paid, you repaid 10 USDC. You say okay. So you see sun cire su daga cikin asset ɗin da ake bin mu bashi, ba a bin mu bashin USDC. So we go ahead and repay the Link, we repay shi ma. So you see health factor namu from 30 ya koma 56, meaning okay, idan before baka yi repaying na wato asset ba, za su tambaye ka to approve Link. So za mu yi approving wanda ba wani charges za su yi ba, it's free, you just sign. So we now repay the Link that we borrow. Wannan activities ɗin su ne abun da mutum zai yi, and at the same time kuma he will get compensated for the task he perform over the Scroll ecosystem. And ina ƙara tuna mana wannan airdrop, it is going to be huge. So sai mu koma Scroll ecosystem. Akwai project da dama da mutum zai iya amfani da su wajen wato testing Scroll ecosystem. Na daga ciki akwai Zoda Finance, is under DeFi. So I think let's narrow it by clicking on this. I want to show you something on Zoda Finance. Here is Zoda Finance. We click on Zoda. So Zoda Finance is the DEX under Scroll ecosystem. So if you want to receive the token, you need to make a tweet. If you make a tweet, you will see they are saying, "I'm claiming testnet tokens for Zoda." The first cross roll up DEX built on Scroll. Ita ce DEX da aka fara ginawa akan Scroll. So we tweet. So after we tweet, sai mu zo za su sending mana 10 Zoda tokens automatically. We now come to the swap. This is how we interact with Zoda Finance DEX. So ga Ethereum nan, ga assets ɗin da muke da su nan. Assuming we choose USDC, sai in swapping, let's say, 0.02 ETH to USDC. Okay, not enough liquidity for this trade. Let's say 01. Okay, buy liquidity. So we use Zoda. We swap some Ethereum to Zoda. Let's say in swapping 0.05. Sai kai swapping. We now confirm the transaction. We can view this transaction on the Scroll Explorer. So maybe The transaction hasn't been validated, so the transaction has been validated. And at the same time, if idan kana so ka gane number of transaction da kai performing a kan shi wannan Scroll testnet, you can copy your wallet address, come here on the top right corner, kai searching wallet address naka, zai kawo ka, zai nuna ma number of transactions da kai performing a kai. So for me, I made 120 transactions and 165 transfers. So wannan su ne suna da record na duka transaction ɗin da kai kamar yadda kuke gani. So far, these are the transactions that I made my wallet. So this is how you will be interacting. Every swap da kai is a transaction recorded. This is 14 days ago, this is 17 days ago. So this is how you interact with the Xoda Finance on Scroll ecosystem. So we now come to bridge. So we now swap some Xoda to, let's say I want to swap two Xoda to, let me choose USDC. I'm swapping Xoda for USDC, then I say confirm. So we swap it for, so we have a pool that we can add liquidity. So we click on the pool, we now come and add. I already created position. Na yi adding Xoda Ethereum and USDC Ethereum. So ina iya adding yanzu Xoda USDC ko USDT. So let me go and add Xoda USDC. Not Xoda USDC. I'm adding, so assuming I want to add two Xoda and they are going to pick 111,000 Matics. So you say supply. You click on supply. You approve the transaction. You now close. If you want, you can create another pool. Assuming you say Xoda and wrap ETH. We choose this. We now put two Xoda. Zai zama Xoda and wrap ETH. Supply to Xoda. We approve. This is the first time I am adding wrap ETH a matsayin, wato a matsayin a cikin liquidity. So I will approve. I told you approving baya costing any amount. It's just signing. You see $0.00. So we approve wrap ETH. We then proceed and supply. So approve is, we now supply. We confirm. So these are the pool that we created. Now go back. Now go back. So the last pool we created is Xoda Araf ETH is under approval. So here nan zai display mana list of pools da muka yi participating. So the next thing da zamu yi shine we remove the liquidity. We add, now we remove some. If we wish, muna iya removing all ko kuma mu removing some. So here is remove liquidity, assuming we want to remove 50%. So a cikin liquidity pool na Zada da ETH, Xoda da ETH, so we approve. So we sign, we now remove 50% liquidity. So waɗannan su ne abubuwan da mutum zai participating a Xoda Finance under Scroll ecosystem. Ya positioning kan shi wajen samun Maybe 2,000, 10,000, $5,000 worth of airdrop. This is all I can provide under Scroll a wannan karan. So I will keep you updated idan an samu wani progress ko wasu protocols da za mu yi wato interacting da su under Scroll ecosystem. Allah ya bamu sa'a, Allah shi taimake mu. We are going to make it all together. Thank you.